إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV, a cikin shirin da muke kawo muku alamomin tashin alkiyama. Idan ba ku manta ba, a zaman da ta gabata muna bayani ne akan hadithin Annabi alaihi salatu wasalam da ya yi akan ya ba mu labarin akan wasu al'amura da za su gabaci tashin alkiyama a cikin hadithi ɗaya, hadithin da Imamu Ahmad ya rawaito, hadithin Abu Huraira. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi mana bayani cewa kiyama ba za ta tashi ba sai fitintunu sun yawaita a cikin al'amura, a cikin mutane, sai kasuwanni sun marmatso kusa, wato kasuwanni sun yawaita, kasuwanci ya yawaita, sa'an nan kuma lokuta ko lokaci shi ma ya taƙaita, sa'an nan kuma wato ƙarya ta yawaita a cikin mutane. A wancan zaman da muka yi, mun yi bayani akan haramcin ƙarya, mun kakkawo ayoyi da hadisai da suke magana akan haramcin ƙarya. Muka tike akan inda Annabi alaihi salatu wasalam ko kuma inda Allah tabaraka ta'ala yake yi mana bayani a cikin ƙarya, wato a daki ɗakin ƙarya babba, wato shine wanda ya fi kowane ƙarya girman zunubi da girman laifi, wato ita ce ƙaryar da aka jingina ma Allah ko aka jingina ma annabin Allah ko aka yi a cikin addinin Allah, ƙaryar da ko kuma aka jingina cikin aiki, wato addinin da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da shi. Wannan ƙarya ta fi kowace ƙarya muni, kuma zunubinta ya fi kowane zunubi girma. Har in ba a manta ba, a wancan zaman da muka yi na ja wata aya da take cikin Suratul Araf da take bayanin zunubai daki-daki. Zunubin farko bai kai zunubi na biyu girma ba, zunubi na biyu bai kai zunubi na uku girma ba, ya tike zunubin da ya fi kowane zunubi girma shine jingina ma Allah ƙarya. Allah tabaraka ta'ala yana cewa innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighairi haqqin wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Alfasha cikin abubuwan da Allah tabaraka ta'ala ya haramta daki daki, wancan yafi wancan girman laifi, wancan yafi na ƙasa da shi girman laifi. Alfasha wadda ta bayyana ta fito, wadda ta fito fili, Allah tabaraka ta'ala ya haramta. Zunubin da ya fi wannan shine zunubi, umuman zunubi ko kuma shan giya yadda muka fassara. Wanda zunubin da ya fi wannan laifi, zalunci, ka zalunci mutum ko ka ci haƙƙin shi. Allah tabaraka ta'ala baya son zalunci, baya son azzalumai. Sa'annan kuma duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya kama shi da zalunci a ran tashi alƙiyama ba zai gushe a gaban Allah ba sai an biya mai haƙƙi haƙƙinsa. Hatta dabbobi in sun zalunci junansu, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, sai kowace dabba an fitar mata da haƙƙinta akan wanda ta zalunta. Kaga su kenan wanda babu lada babu zunubi a kansu, wanda idan aka gama mutane hisabi gaba ɗaya su za a ce musu su zama turɓaya, su zama turɓaya, shi kenan an gama da su kuma kenan. To hatta su kafin kowa ya koma zuwa ƙarshen shi a ce su zama turɓaya ɗin, wanda ya zalunci wani sai an wato an fitar ma wanda aka zalunta haƙƙinsa. To ina ga mutane wanda su kuma sakamakon su gidan aljanna ne ko wuta. Zunubi babba Wanda ya fi zalunci shine shirka ga Allah. Shirka, kowane irin nau'i na shirka, Allah tabaraka ta'ala baya gafartawa idan an yi, kamar yadda ya tabbata a Qur'ani: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. A wata ayan, wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Allah tabaraka ta'ala baya gafara idan aka yi mishi shirka. Idan aka haɗa shi da wani, baya gafartawa. Idan mutum ya sake ya mutu ya haɗu da Allah yana mushriki, bai tuba ba, Allah bai gafarta mishi ba, bai tuba tun kafin ya mutu ba, to Allah ba zai gafarta mishi a kiyama ba. Man yushrik billahi, kaga duk wanda ya haɗa Allah da wani, faqad iftara ithman azima, haƙiƙa ya ƙagi zunubi babba. A wata ayan, haƙiƙa ya ɓace ɓace manisancin ɓacewa ya ɓace. Saboda haka shirka babban laifi ne. Bal a wata ayan Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana cewa mai shirka shi da shiga aljanna sai dai ga ana shiga. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah tabaraka ta'ala ya ce kaga wanda ya shirka ga Allah, ya haɗa Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah tabaraka ta'ala ya haramta mishi shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, makoman shi wuta, wa ma lidh-dhalimin min ansar. Azzalimai mushrikai ba su da mataimaka a duniya, ba su da mataimaka a lahira. Azzalimi ne ya amfani da shi ce azzalimai, saboda a wata ayan ya ce inna shirka la zulmun azim. In kana son ka ga tsantsan azzalimi, to ka ga mushriki wanda ke haɗa Allah da wani a cikin bauta ko wani nau'i cikin nau'o'in bauta da yawa. Mun san nau'ukan bauta iri-iri, irin su sallah ko azumi ko aikin haji ko sujada ko khashiya ko da sauransu, duka ba a haɗa Allah da wani a cikin wa'innan ibadun. Allah shi kaɗai ake ma. To lokacin da mutum ya waye gari ya tsinci kanshi ya haɗa Allah da wani a cikin wa'innan ibadu, to Allah tabaraka ta'ala ya haramta mishi aljanna. Yana ganin ana shiga, sai dai ya ga ana shiga aljanna, amma shi ba zai shiga ba. To wani laifi ya fi shirka girma? Ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku faɗi a cikin addinin Allah abin da ba ku da ilimi a kan shi. Ka ƙiri ƙarya ka jingina ma Allah, ko ka ƙiri ƙarya ka jingina wa annabin Allah, to babu zunubin da ya kai wannan zunubin girma, don ya fi shirka ma girma. Ƙiran ƙarya mutum ya jingina ma addinin Allah, mutane suna ganin shi da sauƙi. Ya kasance yanzu misali, ko aka tambaye ka akan addini, baka da ilimi, baka san hukunci ba, maimakon ka ce Allahu a'lam, ban sani ba, kuma wannan ba zai rage ka da komai ba, zai rage maka kima ba idan kana yi don Allah ne. Idan kana yi don Allah ne, ba zai rage ma kima ba. Wannan sai dai ya ƙara maka kima da daraja a wurin mutane. Manya-manyan malamai ma an tambaye su sun ce ba su sani ba. Al-Imam Malik an tambaye mishi tambaya sama da 40, ya ce ban sani ba. Sun taso tun daga Andalus sun zo Madina sun tambayi Al-Imam Malik, ya ce ban sani ba. Aka tambaye shi, ya ce ban sani ba. Suka ce Imam Darul Hijran, limamin Madina gaba ɗaya, mun taso tun daga Andalus mun tambaye ka baka sani ba, ka yadda mu koma mu ce Maliku mun tambaye shi mas'ala kaza bai sani ba? Ya ce duk inda za ku je ku ce kun tambayi Maliku bai sani ba, ku je ku ce kun tambayi Maliku bai sani ba. Kuma wannan ba abin da ya ƙara ma Imam Malik face girma da daraja da mutunci a idon mutane. To haka kai ma, sawa'un wanda ka zama wato ka hau kujerar malinta ne, kana karantar da addini, ko ma ba karantar da addini kake yi ba, kai ko a wurin fira ne kuke fira, ko da ku ba malamai ba ne, ba ma almajirai ba, kuna fira, iyaka iyaka ka ce abu kaza Allah na so, ko abu kaza Allah baya so, ko ka ce abu kaza annabi na so, ko ka ce abu kaza annabi baya so, ko ka ce abu kaza addini ne, ko ka ce abu kaza ba addini ba ne, idan baka da hujja, ba zunubin da ya kai wannan girma a wurin Allah. An taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Al-Imam Ibn Abbasin Ya ce man nasiya la adri usibat maqatilu. Duk wanda ya manta la adri, in ji Ibnu Abbasin, sahabin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce duk wanda ya manta in an tambaye shi bai san amsan ba, ya ce ban sani ba, ko ya ce Allahu alam, ya ce to an buge shi a makisa, ya hallaka, ya lalace. Duk wanda komi yana da amsan shi, musamman a cikin addini. Kai ko ba a cikin addini ba ne, ƙarya haramun ne kuma zunubi ne babba. Balle ƙarya ga Allah ko ga manzon Allah ko a cikin addinin Allah. Wannan babban ƙarya ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma mai shi bishara da aljanna tun yana duniya kafin ma ya tafi lahira. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da cewa a Qur'ani: wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhum muswadda. A ran tashi alkiyama ne zaka ga waɗanda suka ƙiri ƙarya suka jingina ma Allah, ko suka ƙiri ƙarya suka jingina ma addinin Allah, zaka ga wujuhuhum, zaka ga fusakunsu muswadda, baƙaƙe ƙirin, baƙin fuska, ba baƙi irin na launi Allah ya sa ka kai baƙi ba ne wancan fari ne, a'a, baƙi irin na zunubi da baƙi irin na azaba, ba irin baƙi irin na launi ba. Allah ya kiyashe mu. Baƙi irin na azaba, za ka gan su fusakunsu baƙi, idan su kuma sun zama bulu. Allah ya kiyashe mu. Masu jingina ma Allah ƙarya kenan. Saboda haka zunubi ne babba a wurin Allah, wanda Allah tabaraka ta'ala baya so kuma baya son me shi. A wani hadisi Annabi alaihi salatu wasalam ya bayyana mana munafikai, ya ce ayatul mu'min, idan kuna rayuwa da mutane, idan kana son ka gane mummuni ka gane munafiki, ta ya za a yi ka gane mummuni ka gane munafiki? Mummuni shine wa'inda baya wa'innan abubuwan da aka faɗi a cikin hadisi. Munafiki kuma shine wanda zaka same shi dumu-dumu da wa'innan abubuwan da aka faɗi a cikin wannan hadisin yana yin su. Ayatul munafiki thalath, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ayoyin munafikai, wato alamun munafiki guda uku ne. Idan haddatha kadhab, shi in dai zai buɗe baki yayi magana to zai tafka ƙarya, sawa'un ƙarya ce babba ko ƙaramar ƙarya, duka haramun ne, Allah baya so. Balle ka ji ana cewa ai akwai farar ƙarya, duka ƙarya baƙa ce kuma mummuna ce, Allah baya so. Wa idza wa'ada akhlaf, daga cikin alamun munafiki shine wanda idan yi alƙawari zai saba alƙawari, ita ma alama ce cikin alamun munafiki. Wa idza tumina khan, daga cikin alamomin munafiki shine idan an wato amince mishi a abu, an amince mishi ya ci amana, ya yi yaudara. Saboda haka a cikin waɗannan alamomin Annabi alaihi salam sai ya fara kaddama, ya fara gabatar da ƙarya. Shi in dai zai magana to zai yi ƙarya. To me wannan aikin munafiki ne. In dai aka same shi da waɗannan abubuwan guda uku, ko da zai yi sallah ya yi azumi ya ce ni musulmi ne, to munafiki ne, kamar yadda za mu ji a hadisi da yake gaba. Ƙarya na sa mutum ya shiga wuta. Tunda munafunci, munafiki, Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana cewa a cikin wuta ma suna can ƙarƙashi ne. Kaga ƙarya tana da haɗari ƙwarai da gaske, kuma alamun munafiki akwai ƙarya a ciki, ita ce alama ta farko ma. A wani hadisi Annabi alaihi salatu wasallam yana ba mu labari lokacin da yake bacci. Kun san baccin annabawa wahayi ne, baccin annabawa wahayi ne. Annabi alaihi salatu wasallam yana ba da labari an zo ana tafiya da shi cikin dare, mala'iku sun tafi da shi cikin dare, a kai shi can, a kai shi can, a kai shi can, sai ya ce sai muka wuce wani mutumi. Hadithin Bukhari da Muslim suka rawaito, hadithi ne sahihi. Al-Imam Bukhari, afwan, al-Imam Bukhari ya rawaito shi, hadithin Samura ibn Jundub. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce muka zo muka iso zuwa ga wani mutumi, an kwantar da shi rigingine, ƙeyan shi na taɓa ƙasa. An samu wani abu yadda ka san zarto ko abin da za a yanka ko Wuƙa ko irin kayan kafintocin nan da ake cewa pinches ko abin nan, kayan ayyukan kafinta dai, kalub, wata irin makata-makata, wani hook aka samu ana ɓare bakin shi. In ji Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce idan an tayo bakin shi sai an kai ƙeyan shi, idan an tayo bakin shi sai an kai ƙeya. Sannan daga hancin shi man aka tayo sai an kai baya. Idan aka taye nan, Annabi alaihi salatu wasalam shi ina kallo, sai in an ɓarke nan sai a koma ɗaya gefen shi ma a ɓarko. Idan an ɓarko ta bakin shi sai an kai ƙeya, in an ɓarko ta hancin shi sai an kai ƙeya. Ana yaga shi, ana mishi azaba. Kuma farkon annabawa wahayi ne, tabbas ne. Annabi alaihi salatu wasallam ya tambayi mala'iku, waye wannan ana mishi wannan azaba mai tsanani, ana taye bakin shi har sai an kai ƙeya, a koma ta ɗaya gefen a taye sai an kai ƙeya, haka hancin shi za a taye sai an kai ƙeya, a taye sai an kai ƙeya. Waye wannan kuma me yayi? Idan ya gama wurin zai ƙara warkewa kamar ba a yi mishi komai ba, kuma a dawo a ci gaba. Haka za a yi ta mishi azaba sai an tashi alkiyama. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wa'innan mala'iku da suke tare da shi, wai wannan me yayi? Sai mala'iku suke ce ma Annabi alaihi salatu wasalam, wannan shine hadha huwa rajul yaghdu min baiti fa yakdhib al-kidhba. Wannan shine mutumin da zai wayi gari a cikin gidan shi ko ya sammako daga gidan shi ya fita waje, idan ya shirga ga wata 'yar ƙarya, ƙarya ce kaɗan, zai fitar da ita ko zai gillata. Idan ya gilla wannan ƙaryas ta bulgul afaq, ƙaryan nan da ya yi zai mamaye ko'ina. 'Yar ƙarya kaɗan zai yi amma za ta mamaye ko'ina, za ta bi ko'ina. Kaga mu kuma yanzu ana ganin ma wayewa ne. Akwai wani abu da suke cewa April Fool ne ko menene, 1 ga watan April, 1 ga watan April na watan abin nan, watan Bature, wata na huɗu cikin watannin Bature. Si ta ƙarya ana ɗaukan shi wato wayewa ne, ana ɗaukan shi ci gaban rayuwa ne. Sai a zuba ƙaryan da za ta mamaye ko'ina. Daga baya kuma mutane sun tsorata an ce sai a ce April Fool. Wannan ba addini ba ne. Ka dai ka kalli wannan yadda Annabi alaihi salatu ya ba mu labari, azaban da za a yi mishi kafin a tafi kiyama fa, a cikin kabari kenan, azaban barzahu kafin ya haɗu da Allah tabaraka ta'ala, a sa shi a cikin wannan kwazazzaban na wailu. Azaban da za a fara mishi kenan, za a taye bakin shi da wannan abin da ake taye bakin. In an tayo bakin sai ya kai ƙeya, in an tayo wurin hancin shi sai ya kai ƙeya, sannan a koma ɗaya gefen shi ma a taye sai ya kai ƙeya, a taye sai ya kai ƙeya, kuma ya dawo a mai da wurin daidai don a yi ta mishi azaba sai an tashi alƙiyama. To ina kai ina wani April Fool? Kowane irin nau'i ne na ƙarya ma, ba wani April Fool ba, kowane irin nau'i na ƙarya ne, haramun ne, ba addini ba ne. Mu addininmu kwata-kwata bai yarda da ƙarya ba, kuma baya son ƙarya. Irin abin da aka yi kwanaki, ciwon Ebola, kawai wasu sun yi ƙarya sun sa a Facebook, shikenan ƙarya kuma ya mamaye ko'ina. Wai gudun kar Ebola ya kama mutum ko menene ciwon Ebola da aka yi fama da shi watannin baya ko shekarun baya, kar ciwon ya kama mutum ya wanka da ruwan sanyi, ya wanka da ruwan gishiri, ya sha ruwan gishiri, akwai wasu addu'o'i da zai karanta. Ƙarya. Hatta likitoci sun fada cikin irin wannan ƙaryan. Ƙarya kawai mutum ya zauna ya rubuta ƙarya a Facebook ko ƙarya a WhatsApp sai ya bi ko'ina. Shine Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labari. Mai irin wannan ƙaryan shi ake mishi irin wannan azaban.
Haka kuma za a yi ta mishi azaba sai an tashi alkiyama, ana ɓare bakin shi, ana ɓaɓɓake bakin shi da hancin shi har a tashi kiyama ana mishi wannan azaban kafin a sashi a cikin wutan jahannama. Saboda irin zai yi ƙarya 'yar kaɗan, shi bai ɗauke ta wata aba ba, amma za ta mamaye ko'ina a duniya, za ta shiga ko'ina, kuma sakamakon shi kenan. Ana mun ishara ya kamata mu je hutun rabin lokaci, zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu a dakace mu.